Bismillahirrahmanirrahim. Uwa aljannar duniya, kashi na 12. Murmushi kawai ta yi, bata taɓa jin kalma daga namiji ba. Ko a makaranta ƙawayenta mata ne da yawa a cikin jami'ar ma ƙyamarta suke kasancewarta gurguwa. Da za ki amince in shigo rayuwarki, da na zama mai baki farin ciki na har abada. Alawiya, ina sha'awar ki zama uwar 'ya'yana. Ya isa malam, mu yi maganar abin da ya kawo mu. Ka sani ban da lokacin surutai, sannan ka bar ni in ji da damuwata. Oh, so kake ka shiga rayuwata ka tarwatsa min ita? Maza kenan. Ai da ganin tuwon girma ya kamaci miyar nama. Ba ni gurguwa ba, ai ko mai kafa ka faɗa ma waɗannan kalaman sai ta girgiza, balle mai lalura ta musamman. Babu soyayya a raina, na tsani maza, azzalumai ne, burinsu su ga mace ta durƙushe a ƙasa. Ƙarashe maganar tai tana rishin kuka na takaici. Kut ya haɗiye yawu domin kalmomin da ta mai amfani da su sun caki zuciyar shi har ta yi rauni. Tun da yake bai taɓa so ba, akan Alawiya ya san meye so. Ya yi dakon soyayyar ta na tsawon shekaru sama da 3. Mahaifin shi, abokanan shi masu kusanci da shi duk sun san labarin Alawiya. Burin shi, mafarkin shi shine ganawa da ita. Kullum mafarkin shi yana nuna mai shine abokin rayuwarta. Ki yi haƙuri, na yi miki magana baki da hayyaci, baki cikin hayyacinki. Tuba nake, ranki shi daɗe. Komawa ya teburin shi jiki a mace. Ladi ce ta shigo da sallama. Mama, kin dawo? Ajiyar zuciya ta sauke. Na dawo Alawiya. Likita, sannu, yaya jikin nata? Sakowa ya har ƙasa ya tsuguna ya gaishe ta yana sauke kai ƙasa. Baba, fyaɗe aka yi mata na rashin imani, domin ina ga ba ma mutum ɗaya ba ne. Dole sai an yi mata ɗinki sosai, ba komai za a yi ba komai za a yi ba komai za a yi komai, domin cikin gaggawa ake buƙatar rai ake buƙata a yi mata. Miƙewa ya shi da kanshi ya sa hannu a takardar tare suka fito. Ɗakin da aka shiga da Baraka, wata likita mace ce ta fito. Baiwar Allah, ina so zan yi magana da ke. Ladi ta bi bayan likitan zuwa cikin ofishin. Ta yaya yarinya tana hannunki har irin wannan mummunan abin zai dinga faruwa da ita? Anya kuwa ke uwa ce? To in ke uwa ce, tabbas baki san daraja da martabar haihuwa ba, duk zafinta. A ce yarinya ana amfani da ita ta baya har duburarta ta cinye, ta fashe, ta haɗe da matsurarta, ke baki sani ba. Kuma ai in an yi mata ɗinki amma mara inganci, duk ƙwayoyin cuta sun shiga, ɗinkin ya warware, da wajen fitsari da wajen kashi duk sun haɗe. Wani jiri ne yake ɗibar Ladi da ƙarfi tana zaune. Haɗiyar zuciyarta ta yi ta faɗo ƙasa dip, ko motsi ba ta sake yi ba. Da gaggawa aka ba Ladi gado. Alawiya duk ta shiga tashin hankali, kuka kawai take tana riƙa kanta wanda take ji kamar zai tsage. Abi a haka ya fito daga ɗakin tiyata ya same ta. Ƙannanta sun lulluɓe ta suna kuka. Zaria asibiti. Cikin wata irin sarƙaƙƙiyar murya ta ce ya ce, "Lafiya? Me ke faruwa haka Alawiya?" Ina, Alawiya bata san ma yana yi ba. Nazifa ce ta ce, "Mamanmu ce aka shiga da ita can ɗakin, shine dan Allah ku taimaka mana. Ba mu da kowa sai ita." A gaggauce ya juya, juyowa ya da sauri ya dubi Nazifa, ya mata nuni da ofishinsu. Suka ku shiga ofishina ku zauna, zan duba ta, ba komai. Akwai abinci a kwandon abinci, in kuna da buƙata sai ku ci. Wucewa ya ɗakin da aka shiga da Ladi, ya same ta a matsanancin hali wanda ma yake kanta bata sani ba. Allurar bacci aka bata kawai. Ya dawo da kallon shi wajen likitan da ke kan Ladi. Me ya same ta cikin wannan halin? Me yasa ta cikin wannan halin? Jinin nata yayi hawan da rayuwarta tana cikin haɗarin da ba lallai ba ne ma ta rayu. Likita ta mai bayani Baraka da halin da take ciki shine ya sanadin Ladi ta faɗa wannan halin. Jim yayi tunani ya cika kanshi a lokaci guda. Wannan tashin hankali ya faru da yaran kamata, ai ko mutuwa ce ya kamata uwa ta yi, amma ko dai a wajen baran ne wannan mummunan lamari ya faru da su, domin na kamar masu ƙaramin ƙarfi ne. Allah ya sa babu azzalumin da ya taɓa mun Alawiya. Duk waɗannan maganganun a zuciyar shi yake yi.
Ɗakin da Baraka take ya shiga, mummunan lamari da ya gani ya gigita shi. Ba shiri aka soma shirye-shiryen shiga da ita tiyata. Rumaisa kuma an fito da ita daga tiyata, tana ɗaki na musamman Abi ya sa a kai ta. Yana tsaye akan abokan aikin shi aka yi ma Baraka tiyata. Ba su suka kammala ba sai kusan ɗayan dare. Fitowa yana sharce zufa, ofishin shi ya nufa. Nazifa tana zaune a gaban Alawiya da kofin shayi hannunta, tana ta roƙonta ta sha, amma fur ta ƙi yarda ta sha. Damuwarta ta ji halin da mama take ciki. Shigowar shi yasa duk ta ruɗe. Abi, yaya jikin mama da sauran yan uwan namu? Tsugunnawa ya amshi kofin shayin hannun Nazifa ya miƙa mata. Furta ki amsa, haɗa fuska ya tare da daka mata tsawa. Jikinta na rawa ta amshi shayin ta kafa kanta ta shanye, hawaye na zuba a kuncinta. Kallon su yake yi da tausayi, ganin yadda Alawiya take tattalin kallonta da mahaifiyarsa abin ya burge shi. Rayuwar shi ya tuno, shi kan shi kam shi kadai mahaifiyar shi ta haifa. Ko buɗe idanu ta ga abin da ta haifa ba ta yi ba, Allah ya mata rasuwa. Bai san daɗin mahaifiya ba balle daɗin uwa. Ki nutsu, duk abin da zan tambaye ki bani amsa akan yan uwanki da mama saboda a ceto lafiyarsu. Shin Alawiya, dama mama tana da hawan jini ne? Eh, tana da shi. Kun san wanda ya Rumaisa fyaɗe? Wasu azzalumai ne, amma ba mu san su waye ba. Alawiya, kina zuwa bara ne? Da sauri ta kalle shi. Bara? Kama na yi ma da almajira? Kamar yadda kake jin kai dan boko ne, to ni ma yar boko ce. Ina tsangayar ilimin likitanci, ina karantar unguwar zoma, ina zango na biyu, bana bara. Lumshe idanu ya shiga ran shi take yi, kuma ta burge shi yadda na kasa bata bari ta durƙusa da ita ba. Masha Allah, to ita Baraka shin ba ku san halin da take ciki ba ne har rayuwarta ta durƙushe haka? A tsorace ta ce, daga gidan mijinta ta zo yau ɗin nan, mai ke damunta dan Allah ita kuma? Shiru ya yana huci kawai. Alawiya, zan taimake ku ta kowane ɓangare, ina so in ji asalin ku dan Allah. Na san ba hurumi na ba ne. Ka tsaya iyakar matsayinka, ba na buƙatar ka taimaka mana. Miƙewa ya a zuciye, shikenan, na cire hannuna, ba zan sake shishigi ba. Ashe dama soyayya tana iya zama laifi Alawiya, har baki sha'awar in taimaka muku. Shikenan, an samu ɗan luwaɗi ya jefa ya keta alfarmar Baraka, ke kuma ba kya so in san komai. Fine. Fita ya a ofishin da gudu. Nazifa ta fita ta same shi. Ka yi haƙuri, duk abin da kake so za ka ci daga gare ni. Ba ni labarin rayuwarku. Nazifa ta soma bashi labarin rayuwarsu tiryan tiryan har zuwa yanzu. Kada kai kawai yayi yana hawaye kawai, idanun shi suka kada suka yi jajir, ya ma rasa mai zai ce. Tausayi da mamakin kalar rayuwarsu ya cika shi. Miƙewa ya koma ofishin Alawiya. Ofishin shi. Alawiya tana zaune jikinta a mace, bata ji daɗin yadda ran shi ya ɓaci ba, ko babu komai shi yayanta ne. Ka yi haƙuri yaya Abi, ba tarbiyya ta bace wannan, ina cikin wani hali ne da babu zancen so a gare ni. Murmushi ya, na fahimta Alawiya, daga yau na zama yayanku kuma zan baku duk wata kariya da ta dace. Murmushi ta tare da yi mai godiya. Jidda. Binta sannu a hankali ta saba da abubuwan da ake ɗaura su, su ne ƙasa ƙasa ana kai su yawon iskanci. Duk a cikinsu babu wacce take sha'awar abin da ake sa su su yi, amma kuma ya zame musu dole. Ba su da hanyar kuɓuta, ko fasfo babu a hannunsu, ballantana su kuɓuta. Kullum cikin tatattun 'ya'ya za su samu, kullum cikin tattaunawa ya za su samu su cire kansu a wannan rayuwar suke, amma ba su samu mafita ba. Ƙofar ɗakin nasu aka buɗe, uwar ɗakin nasu ce ta shigo ita da wani Balarabe. Ka gansu sai wacce ta yi ma za ka ɗauka, amma tun ba tun da jimawa za ku yi za ka sallame ni da kyau. Duk cikin Larabci take maganar ta. Lariya da Binta ya zaɓa ya ce da su zai tafi dukkansu. Kuɗi ya sauke mata masu tsokar gaske. Bayan kwana 2 sai ga su Binta a Pakistan. Ba zuwa Pakistan ɗin ba ne tashin hankali, shi wannan mutumin ɗan ƙungiyar asiri ce. Suna yanka mata suna amfani da wasu ɓangarori na jikinsu. A wani ƙazamin ɗaki aka jefa su Binta. Mata ne cike da ɗakin, amma abun mamaki ƙabilar Hausa Fulani su suka fi yawa a cikin wajen, domin zuwa yake Saudiya wajen takarin Hausawa mazauna Saudiya yana karɓo yara a wajensu. Su kuma ba damuwarsu ba ne dama yaran, harkokin neman kuɗinsu su suka sa a gabansu. Da zaran yarinya bata dawo ba, tunani suke an kama ta kawai. Da wannan dalilin Sultan yake amfani wajen nemo ma dodon da suke ba mabauta mawa jini.
Su Binta sun shiga wani irin tashin hankali ganin wata mata da ƙananun yara kowacce a galabaice, gashi an yi musu askin kawunansu, wasu daga cikinsu ma ba su da lafiya. Binta da Lariya suka haɗa kawunansu suka fashe da kuka domin sun fahimci rayuwarsu ta shiga garari mai girman gaske. Wani ƙaton Bapakistane baki da shi ya shigo tare da tasa ƙeyar su Binta zuwa wani ɗaki mai cike da hayaƙi. Ba sa iya ganin komai a ɗakin. Ɗakin aka bar su zuwa tsawon kwana 2 babu ci babu sha, ba su san kwata-kwata a ina kansu yake ba. An juya musu tunaninsu, sun dawo sukuku tamkar marasa lafiya. Gashi an yi musu taltal a kansu, gashi duk kwanan duniya ƙara kawo sabbin zuwa ake yi, wasu kuma ana fita da su ba a sake dawowa da su, an halaka rayuwarsu kenan. Ƙauyen Banye, ƙarƙashin ƙaramar hukumar Caranci. Lami ce akan Fatima wacce take ta faman matsanancin ciwo. Wani irin jini take zubarwa mai mugun warin gaske, ga ciwon mara da yake addabarta, gaɓoɓinta kullum cikin ciwo suke. Mai gari ne ya tawo faram-faram da shi. Malama Zuwaira, Fatima tana kwance tana hawayen kawai. Fatima sannu, asha ashe haka jikin ya tsananta har da wari. Mai gari ya ce wallahi ɗakin ma baya shiguwa, ga jini kullum take zubarwa. Ni shine yafi bani tsoro domin kar jininta ya ƙare. Kin ga Malama Zuwaira, ƙauyuka ƙauyuka Lami ta ɗauke ta ana ta neman magani na gargajiya amma shiru. A'a mai gari, Fatima zan tafi da ita zuwa Caranci asibiti domin a duba lafiyarta. Wannan ciwo ya fi ƙarfin a zauna gida. Kai ya sosa, ai malama ni fa ina ganin ma sawwaƙe ma Fatima, na sawwaƙe wa Fatima ta je ta yi jinyar kanta kawai. Na sake ta saki ɗaya. Warin ya yi yawa, gashi kullum cikin jini take babu mamura. Malama Zuwaira ta sauke ajiyar zuciya ta ce saki fa ka ce, to babu komai, Allah zai bata lafiya. Murmushi Fatima ta yi, Ilyas kawai take tunani da ta warke za ta komawa. Son shi yana nan a ƙasan zuciyarta, yana ta rainon kanshi da kanshi. Malama Zuwaira ta tafi da Fatima gida. Shiryawa suka tafi asibitin Caranci ganin likita. Katsina, unguwar Masanawa. Adamawa, Maya Belwa. Baƙuwar dole Khadija ta zama da garin, ita da garin. A tsanake take murza motarta tana shakar iskar garinsu tana jin wani daɗi. Kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Tsayawa ta a hankali tare da zuge gilashin motarta. Wa nake gani kamar Lantana? Lantana ta juyo da sauri. Khadija, ke ce kika zama yar gayu haka? Khadija, ina kika shiga? Sakkowa ta yi daga mota. Lantana ƙawarta ce, tare suka taso, amma wuya ya sa duk ta tsufa ta kurkurce. Lantana, ina Katsina ina karatu, na zama likita, ina da asibiti na na kaina. Kin ga yadda kaddara ta zama silar samun kaina ko? A da ina cikin ƙauye kaddara ta faɗa min, iyayena ma suka nuna ba sa buƙata ta sama a cikin rayuwarsu. Lantana, na sha wuya amma fa kafin in kai gaci. Lantana, zan zo har gidanku zuwa dare za mu tattauna. Sallama suka yi, Fatima tana mai farin ciki. A ƙofar gida ta tsaida motarta tare da fitowa. Samarin da suke zaune akan wani kututturen icce ta kira, taimaka mata suka yi, aka yi ta shiga da kayan masarufi kaf. Samarin ba su gane ta ba. Isa ne ta yi musu. Cikin sallama ta shiga cikin gidan. Umma ta gani hannunta riƙe da buta, ga dukkan halamu daga ban ɗaki ta fito. Yar da butar ta yi tare da dafa kirjinta. Modibbo, Modibbo, zo ga Khadija. Mahaifin Khadija har yana tuntuɓe ya fito, kunyar Khadija duk ta lulluɓe su. Karasawa ta yi ta rungume su. Karasawa ta yi gare su ta rungume su. Ta rungumar su ta yi dukkan su. Kuka suke mai ratsa zuciya, suna jin ɗumin junansu tare da jin motsin soyayyar da ke tsakanin iyaye da yaransu. Farin ciki da suka shiga ba zai misaltu ba sam. Nan aka shiga nan nan da ita tana tambayar yan uwanta, duk sun yi aure. Turawa Umma ta ayo kiransu don kusa suke aure. Kankace mai makota suka yi ta shigowa ganin Khadija. Kamar almara take ganin abin tare da tuno korar karen da aka yi mata. Su har sun zo ganin yayarsu ya faranta musu ransu. Nan fa aka shiga hirar yaushe gamo. Sai dare ta samu kanta ta labarta ma iyayenta halin da ta tsinci kanta tare da nasarorin da ta samu dukka. Kai Khadija, na yi farin ciki sosai. Burina shine ko da mutum ɗaya daga cikin yarana a ce sun yi boko. A sheke ce zaki yi Khadija. Ki yafe min Khadija, kin ji?